Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Humran, yake cewa lokacin da Sayyidina Usman aka kawo masa ruwan alwala, yayi alwala, sai yake cewa wallahi la uhaddithukum hadithan, wallahi laula ayatun fi kitabillahi ma haddathtukumuhu. Aka kawo masa Sayyidina Usman ruwa yayi alwala, sai yake cewa wallahi zan gaya muku wani hadisi na manzon Allah, kuma na rantsi da Allah ba don wata aya a cikin littafin Allah ba, ba zan gaya muku shi ba. Yace inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul la yatawadda'u rajulun fayuhsinu wudu'ahu thumma yusalli as-salata illa ghufira lahu ma bainahu wa bain as-salati allati taliha. Yace na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba wato ba mutumin da zai yi alwala kuma ya kyautata alwalarsa sannan ya yi sallah, face an gafarta masa abin da ke tsakanin wannan sallar da sallah mai zuwa. Urwa ibn Zubair yake cewa ayar da Sayyidina Usman yake nufi ita ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wannan ayar da muke cikin ta muke kanta ita ce Sayyidina Usman yake nufi. Yace ba dan ita ba da ya ɓoye musu wannan hadisin. Me yasa Sayyidina Usman zai ɓoye musu wannan hadisin? Saboda kada wasu su sangarce, musamman waɗanda ba su fahimci addini ba, waɗanda suke ɗaukan wani nasi su bar sauran nusus, su ji cewa ai duk tsakanin sallah da sallah in dai mutum ya yi alwala mai kyau, ya kyautata alwalarsa, don wannan shine sharaɗin. Ba kowane masallaci ba ne zai samu wannan, kamar yadda hadisin ya nuna, sai ya kyautata alwalarsa, wanda zai yi jigari-jigarin alwala ya je ya sallah da ita da lam'a da wane ne, to wanda baya cikin hadisi. Dan ya ce la yatawadda'u rajulun fayuhsinu alwudu'a ko fayuhsinu wudu'ahu. Da haka idan yayi wannan alwala mai kyau ya je yayi sallah, kafin wato abin da zai gudana na laifuffukan tsakanin wannan sallah da mai zuwa, Allah zai yafe masa. To wani zai iya ɗaukan wannan wani lasisi ne aka bashi, da zara an yi sallar azhar da shi to sai ya shiga cutar al'umma, ya shiga saban Allah, ya ce la'asar na zuwa. Haka da daɗin da an zo da yi sallar la'asar shikenan magana ta kare. Aka yi la'asar kuma ya ci gaba, ya ce ya dawo fresh, yanzu zai fara from the beginning. Asan haka wasu suke cewa sun yi hajji, saboda haka an ce raja'a ka yawma waladatu ummuhu, ya ce na dawo fresh, yanzu zan fara from the beginning, fayil ɗina babu komai. To kaga wannan kasur gumin jahili ne, alama ce da take nuna cewa bai dawo fresh din ba. Dan wanda ya dawo fresh zuciyarsa ma za ta zama fresh. To gudun kada a samu irin wannan, shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Huraira, lokacin yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani lambu, ya ba shi takalminsa, ya ce ka je duk wanda ka fara haɗuwa da shi ka ce ka yi masa sallama, ka ce ka yi masa albishir da aljanna. In ji wanda ka haɗu da shi ya shahadu an la ilaha illallah, yana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, muqinan biha qalbu, har zuci, to kai masa albishir da aljanna. To yana zuwa sai ya samu ya fara haɗuwa da Sayyidina Umar, sai ya ce to na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, zaka albishirinka. Sayyidina Umar ya sa hannu ya tankade shi sai da ya je ƙasa. Ya taso ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Annabi ya aike shi da albishir, amma albishir maimakon ka rungume shi ka tsotse shi, idan akwai wani abu aljihunsa ka ɗauko ka bashi ko ku raba. Amma Sayyidina Umar sai ya tankaɗe shi a kirjinsa sai da ya je ƙasa. Shi ne dawo yana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce meye? Ya ce ga abin da ya faru. Sayyidina Umar na shigowa, zala ce yaya kada ki dan aike na, na aiki mutum ga abin da na aike shi da shi kuma kada ke shi. Ce ya Rasulullah, cewa yayi kaza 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 kaza, ya maimaita abin da Annabi ya faɗa. Yace ini na aike shi da shi.
To ya Rasulullahi, wannan in ana ga mutane ai sai su saki jiki kuma. Shi wannan shine wato shine dalilin kankadarsa, ba wai ya karyata shi ba ne. Idan aka bar ana gaya mutane wannan shikenan sai mutane su kwanta su yi bacci, tunda dai yana suna cewa la ilaha illallah. Annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah dan aljanna ne. Haka ni ina faɗa, saboda haka menene za a matsa sai an yi kaza sai an yi kaza, ba zan yi ba. To wannan shine dalilin da yasa Sayyidina Umar yayi wannan. To wannan shi yasa Sayyidina Usman yake cewa ba dan wannan ayar ba ba zan ga muku wannan hadisin ba. Haka shi hadisin falala ana hada shi da hadisin da yayi gargaɗi kuma. Ana magana akan hadisan da suka faɗi raja'i, to ana so ka ɗauko kuma hadisan da suke tattare da alkhawf ka haɗa su, su ne fuka-fukan da mumin yake tashi da su. In ya zama da ɗaya yake kallo ba kallon ɗaya ɓangaren, to kamar tsuntsu ne a yage masa ko a cire masa ɗaya fiffikensa, kaga ba zai tashi ba. Za ka kaga ba inda zai je, maganar ya je ya samu shiga aljanna ba za ta yi ba, matuƙar fiffike ɗaya ke gare shi. Saboda ka sai ya haɗa khawfan wa tama'a, ragaban wa rahaba,